Barayin daji sun sanar da kashe tsohon kakakin rundunar sojan Najeriya, Mejo Janar Rabe Abubakar, wanda suka kidnapping din shi akan hanyar shi ta zuwa Katsina da shi da iyalin shi. Sun sanar da kashe shi a yau 13 ga watan 6 2026. Tashi ta ƙare. Muna roƙon Allah ya ji kanshi, ya gafarta mai, ya ba mu iyalin shi mafita da duk sauran al'ummar da suke hannun wayannan barayin. Sannan muna roƙon Allah ya sanya wannan abin da yake faruwa da manyan jami'an mu ya zama izina a gurin waɗanda suke riƙe da madafan iko, don su gane cewa abin da al'umma suke faɗa, matsalolin da al'umma suke faɗan cewa suna ciki, da gaske suna ciki. Suna kuma roƙon su akan su taimake su da gudunmawa akan abin da za su iya taimakawa, amma suka biris. Muna roƙon Allah ya sanya wannan abin ya zama izina a wurin su, ya zama dalilin da zai sanya su ɗauki mataki akan abin da ke dama al'umma. Muna roƙon Allah ya ji kanshi, ya gafarta mai, ya ba ma iyalai shi haƙurin rashin.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ko shakka babu, wasu abubuwa da suke ci gaba da faruwa na harkar matsalar tsaro, musamman yadda bayin Allah masu mutunci da daraja a cikin mutane suke mutuwa a hannun waɗannan bayin Allah ba tare da an yi wani komai ba. Wato abubuwan yana ɓata ran mutane gaskiya sosai. Abun babu daɗi. Musamman ni da na ga sanarwar rasuwar Janar Rabe Abubakar, abun ya ɗaga mun hankali sosai. Idan babban janar na soja a ƙasa irin wannan, wanda ya ba da lokacinsa da rayuwarsa ya hidimta wa ƙasarsa har ya gama aiki, a daidai lokacin da zai je ya huta da iyalansa ya faɗa irin wannan jarabawa, to ina ga ni da kai da wancan da ita, waɗanda mu ba mu da ƙwarewa ta kariyan kai da kuma ƙwarewa ta aikin soja. Ko shakka babu, akwai zurfin tunani wanda yake tabbatar maka cewa akwai matsala a ƙasar nan. Duk wanda ya zurfafa tunani da lissafi zai fahimci cewa tabbas akwai matsaloli a ƙasar nan, wadda ya zama wajibi mu tashi mu addu'o'i ko mu nemi tsari a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, mu kuma ƙara ɗaga muryarmu da kira ga mahukunta su yi ƙoƙarin gane cewa talakawa suna wani hali. Irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, hankalinmu yana matuƙar tashi, hankalinmu yana matuƙar tashi. Kuma su mutanen nan idan suka zo ɗaukan mutane, ba ruwansu da wannan musulmi ne ko kirista, su kuɗi kawai. To kuma kuɗin nan da za a ba su, kuɗin nan su shine kawai damuwansu. In ba a bayar ba, sai su yi ƙoƙarin halaka mutum, su halaka shi, su kawo ƙarshen rayuwarsa. Muna addu'a Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan jarabawa da wannan musifa da ƙasarmu take ciki, musamman yankinmu na arewacin Najeriya. Da wannan kuma nake ƙara amfani da wannan dama in tura saƙon kira da babban murya ga talakawa mai iya ƙoƙari kada mu tsaya, kada irin wannan ya kashe mana gwiwa wajen ƙara nazarin wa ya kamata mu zaɓa wadda zai taimaka ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Dole ne mu iya ƙoƙari mu yi tunani. Idan ba ka da zaɓe, katin zaɓe, ka je ka yi. In kana da shi, ka ƙara tanada shi. Domin kuwa da yawa suna ganin cewa a'a, wane must go, wane must go, ba zai yiwu ba. Sai wani ma zai je yana zanga-zangan, yana ɗaga murya, bai da katin zaɓe. Amma ya zamo kana da katin zaɓenka a ajiye, ka shirya wa karɓan wannan zaɓe, kuma za ka canja da abin da kake ganin bai maka ba. Allah ya ji kan Janaral Rabe, Allah ya karɓi shahadarsa da duk waɗanda aka kashe su a irin wannan wurare bisa zalunci da son zuciya da neman abun duniya. Babu cin mutuncin da ya wuce a ɗauke ka kai da matarka a kai ku irin wannan jeji, ƙarshe su bari wani ciwo ya kama ka, ko dai ciwon ya ajalinka, ko kuma su su harbe ka da wani abu. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Allah muke roƙo kawo mana ƙarshen irin wannan zaluncin. Allah ka zaunar mana da ƙasarmu lafiya da yankunanmu lafiya. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsaloli da muke hange, muke ji, muke gani. Domin kuwa abin takaici, za su yi abu su ɗauka a bidiyo kuma su tura. Abin baya mana daɗi ko kaɗan. Allah kawo mana ƙarshen irin wannan lamari. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Shugabanninmu da suke jagoranci tun daga kan ƙananan hukumomi da masu anguwanni da sarakuna da gwamnoni da shugaban ƙasa, Allah ka buɗe idanunsu, ka sa su waiwayi wannan matsalar. Ya Allah, in ma ba a sanar da su ne, Allah ka sanar da su. Allah ka sa su waiwaya su ji don su ɗau matakin da ya dace akan irin wannan matsaltsalu. Allah muke roƙo ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Ya ƙara haɗa kan jama'ar da take wannan ƙasa, musulmunta da kiristan su gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.